Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ƙarshen Makirci na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar da ya manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Da fatan mun sha ruwa lafiya, Allah ya karɓi ibadunmu, amin summa amin. Washe gari bayan sun yi sallah asuba suka sake komawa bacci don ƙara huta gajiya. Sai misalin ƙarfe 11 suka tashi, su Azra duk suka yi wanka suka yi breakfast. Abba ya fita ya je ya biya musu kuɗin jirgin da zai kai su Kaduna. Ba jimawa ya dawo. Wanka ya kuma yi ya sanya wasu kaya, farin Pakistan na maza riga da wando. Shi ma Arif shigarsa kenan, sai dai nashi brown kala ne, sanye da farar hula. Azra da Ummi kuma jallabiya suka sanya baƙaƙe masu kwalliya da ash ɗin zare. Sun yi rolling da mayafin kayan. Da ka gansu ka ga shigar ƙasarsu ta Larabawa. Sai gyara mazaunin kayansu. Suka ɗauki kayansu daga hotel ɗin. Mutane sai kallon suke kamar madubi saboda yanayinsu ya nuna cewa Larabawa ne. Ga kuma shigarsu ta tabbatar da haka. Abba ya miƙa key ɗin ɗakin da suka kwana suka nufi bakin gate. Taxi ya tare musu sai filin jirgi. Ba jimawa suka shiga, minti 10 jirgin su ya ɗaga zuwa Kaduna. Mama Azumi ta dawo jiya ta tadda mummunan labari kamar yadda ta ce, har kukan bacin rai ta akan Umar ya ci mata fuska, ya nuna cewa ita ba komai bace a gunsa kamar yadda ta ce. Da bacin rai ta kwana da nufin garin Allah na wayewa za ta tira gidan ko shi ko ita. Mama Azumi ta dawo jiya ta tadda mummunan labari kamar yadda ta ce, har kukan bacin rai ta akan Umar ya ci mata fuska, ya nuna cewa ita ba komai bace a gunsa kamar yadda ta ce. Da bacin rai ta kwana da nufin garin Allah na wayewa za ta jira a gidan ko shi ko ita. Sai misalin ƙarfe 2 na rana ta samu zuwa gida Abba. Tana shiga ta samu Abdul da Ammi suna hira. Fadila Inna duk suna ɗaki. Imran yana ɗaki kwance tun dawowar sallah azahar. Abba kuma yana kasuwa. Mama Azumi ta kwaɗa sallama duk sai da suka jiyo muryarta. Mama Masifatu ta iso, cewar Fadila tana gyara zaman ɗan kwalinta. Wa kenan kike nufi, cewar Inna. Mama Azumi mana. Inna tashi mu je mu je da me ta zo kuma. Suka rankabo zuwa falo. Sami suka amsa mata sallama fuska sake. Ta ƙarasa falon ta nemi gurin zama tare da cire gyalenta ta ajiye a hannun kujera. Fadila suka ƙaraso suka samu gurin zama tare da gaishe da ita. Ta amsa fuska murtuke dan ganin Inna ya sa ta ji ɗaci a ranta. Kai Abdul, miƙo wa maman ku ruwa mai sanyi. Mama Azumi ta ɗaga mata hannu. Ba kishin ruwa ya koro ni ba. Na zo na yi Allah ya sanya alkhairi ne na auren bazata da kuka kulla jiya. Wallahi inda cikin bani mamaki. Baraki ya sauya miki hali. Na tabbatar wannan auren da sanya hannunki a ciki. Ban san ba kya ƙaunata da ahalina ba sai yau. Inda kina da mutunci, ke mai hana Umaru ne ya kulla auren nan. A ba bare ga ɗan asali ko? Haba yaya Azumi, ya zaki ce haka? Na Allah ki haƙuri ki fahimta. Allah ya riga ya haɗa wannan auren. Duk yadda muka so hana ba zai yiwu ba. Yi min shiru munafuka. Abdul ya saurin ɗago kai yana kallon ta, idonsa sun sauya kala. Rashin mutunci yake so ya mata, ya kawo iya wuya sosai. Ami ta yi saurin cewa, kai tashi ka ba mu wuri. Bar shi ya mun rashin kunyar da ya saba, dama ai ya sha a nono. Ke kuma Rabi kike kowa, to a hirɗinki da ni tsohuwar munafuka. Kin zo kin asirce dan uwana da iyalansa ba sa ganin laifinku. To ni na fi ƙarfinki, kuma ki gaggauta sa ɗanki ya saki Fadila domin ba mu san asalinku ba. Wa ma ya sani ko ɗan gaba da Fatiya ne. Salati duk suka ɗauka Ami har da tafa hannu. Azumi kar ki tunzura ni, ki kai ni bango. Tun wuri ki daina sheganta min yaro. Dan da cikin sunna na haife shi. Ki iya bakin ki, cewar Inna rai a ɓace. Inna ki yi shiru dan Allah, komai da koma dai me mun ba ma Imran Fadila, ban ga wacce ta isa ta hana ba. Ami ta ce tana guntun murmushi. Ai bakin ku guda kuma wallahi dole ni taku ce, jinin ku ce. Dan jini ba wasa ba ne, mutanen banza kawai. Ki gama surutun ki, aure dai ba fashi. Ami ta ce tana dariya don ƙara mata haushi. Nan take Fadila ta fara rarara ta miƙe sai ta kama ƙugu tana girgiza. Abubuwa sun soma motsawa, tana son yin rashin mutunci.
Nan da nan Mama Azumi ta shiga nutsuwarta, ta yi gum. Sai yanzu ta yi tuni da waccan ranar. Kai Abdul, kira yayanku a ɗaki, cewar Inna. Da sauri ya miƙe isa ɗakin, minti 2 suka iso falon a tare. Imran ya bi su da kallo, dan duk yana jin hayaniyar da suke yi. Ya gaishe da mama, bata amsa ba. Ya isa wurin Fadila. Kallo ɗaya mata ya sakar mata murmushi, shi kuma ya ɗaure fuska. Me ya kawo ki? Ba na ja kunnen ki kar ki sake zuwa ki shiga lamarin da babu ruwanki ba. Maza ki kama hanya ki tafi. Ta fari da ido tana yatsu ne fuska. In kuma na ki tafiya sai me? Ni ka bari na yi maganin wannan tsohuwar mara kishin kanta. Haka kawai ki zo kina azazzala wa mutane, an ki a aure ɗan naki, ki da abin da zaki ɗin. Ta ƙare magana tana murguɗa baki da fari da ido. Abin ya so ba mu Imran dariya sai ya dake. Sami suna kallon ikon Allah. Ki dai wuce kafin kona ki da ayar Allah. Ni kuma to sai dai wata ba ni ba. Bata rufe baki bai so makaranto mata Qur'ani. Ita ma sai ta buɗe murya suka fara yi tare. Yana yi tana yi har sai da ya kai ta ƙasa a hankali ta yi shiru. Can sai ta saki atishawa, nan take Fadila ta asali ta dawo. Sai ya cicciɓe ta yi ɗakin Abdul da ita, ya kwantar da ita bisa gadonsa ya kulle ƙofa. Za ta yi magana ya ɗora hannunsa a bisa bakinta. Ki yi shiru ki barci, ba na son magana. Rufe ido kawai ta tana murmushi a ranta. Haka nan ta tsinci kanta cikin farin ciki haka har bacci ya ɗauke ta. A falo kuwa duk shiru suka yi. Mama Azumi ta yi tsuru-tsuru kamar maƙaryaciya, sai Ammi ce ta katse shirin. Yanzu ya Azumi ya haka yake magana a mai da auren Fahad da Fadila? Ki kalli halin da take ciki, ke kanki kin san Fahad ba zai iya ba. Mu kanmu ba ma iya taɓuka komai sai Imran. Ko a haka Fahad ɗin zai zauna da ita yana tsoronta oho. Batun gaskiya ki cire son zuciya a wannan lamarin. Gaskiya ne Hindatu, yanzu na ƙara fahimta. Ku yi haƙuri. Ni ina wannan rikicin ne don zumunci. Umar shi ne kawai ɗan uwana, kuma duk ba mu da yawan yara. Ni biyu gare ni, ke uku. A gani na haɗa su auren zumunci shine zai ƙara ƙarfi. Daga yau na haƙura tunda an riga an ɗaura. Cewar Mama Azumi jiki a sanye tana ƙara jinjina lamarin. Domin yanzu hankalinta ya dawo jikinta, ta gane gaskiya. Shi aure nufin Allah ne, duk yanda muka so ba haka yake zuwa ba sai yanda Allah ya tsara. Addu'a kawai suke buƙata, cewar Inna. Kwarai kuwa shi aure rai ne da shi. Ya Azumi, ba za mu taɓa yin haka don musguna miki ba. Dalilai da yawa suka sanya Alhaji ya haɗa su aure. Fatan mu dai Allah ya ba su zaman lafiya. Amin ya rabu, ni ma ai na ajiye makaman yaƙi na. Kai Abdul, miƙo min ruwan. Hindatu, yaushe ne tarewar tata? Sai nan da wani lokaci in ya ƙare ginin gidansa. To Allah ya kai mu lafiya. Duk suka amsa da amin, sai kuma hira ta ɓarke a tsakaninsu kamar ba yanzu suka gama musayar magana ba. Abdul ya fita zuwa makaranta don suna da lakca ƙarfe 3. Nan suka ci gaba da hira kamar wani abun bai faru ba. Sabba sun sauka garin Kaduna lafiya. Sazura sai murna suke don ba su ga cunkoso kamar Legas ba. Abba sai murmushi yake, zuciyarsa fal da farin ciki. Sai kallon hanya yake yi duk da an samu sauye-sauye ba kamar da ba. Mai taxi ɗin ne ya katse masa tunaninsa. "Alhaji, na zan sauke ko unguwar Rimi?" Ya ce cikin harshen Turanci. Na a yanda ya gansu ya san da wuya su ji Hausa. Abba ya dariya ya mayar masa cikin harshen Hausa. "Kai mu hotel mai kyau mafi kusa, in ba damuwa in ka sauke mu za ka jira na kama iyalai na ɗaki sai ka kai ni gidan TV. In na ƙare abin da zan yi sai ka dawo da ni." Da mamaki mai taxi ya wangale baki yana kallon Abba. "Alhaji, ashe kana jin Hausa? Wallahi yanayin ku ne ya nuna ba 'yan ƙasar mu ba ne, shi yasa ne maka Turanci." "Ai ko ni kaɗai ne ke jin Hausa dan nan ƙasa ta ce," ya ba shi amsa yana murmushi. A da Abba baƙi ne, amma saboda sauyin wuri tare da sauyin abinci ya sa fatarsa ta yi ja da sheƙi, sannan jikinsa ya yi kuɓul-kuɓul kamar kazar gidan gona. Hutu ya nuna sosai da kwanciyar hankali a jikinsa, sai dai tsantsar kamarsa da Imran ta fito sosai kamar an tsaga kara. Hasken fatarsa ce ta bambanta don shi Imran fatar Inna Rabi ya ɗauko. Fara ce sosai tana da haske. Saɓanin Abba da fatar shi ja. Sannan kamar su ɗaya da Daɗi, sai dai shi Daɗi yana nan a bakinsa bai sauya ba. Shi yasa mutane da dama suka fi danganta Imran da ɗan Daɗi ne. Saɓanin Nura, saboda shi mominsa ya biyo bai yi kama da Daɗi sosai ba. Mai taxi bai dire shi a ko'ina ba sai Arewa Hotel. Suka sauka da kayan suka shiga ciki. Abba ya biya musu babban ɗaki, ya yi musu oda abinci wanda za su iya ci.
Ya fito ya sami mai taxi ya shiga don zuwa gidan TV don aiwatar da abin da ke ransa. Abba suna isa gidan TV ya sauka, ya shiga ciki, mai taxi ya gyara fakin don zaman jiransa. Yau kakarsa ta yanke saka tunda Allah ya gama shi da Abba Sa'id, aljihunsa zai yi nauyi fiye da kullum. Abba ya samu wasu ma'aikata ya tambaye su gaban gidan TV. Ɗaya daga ciki ya tabbatar masa da baya nan sai dai mataimakinsa. Nan ya roƙa da sada shi da ofishinsa. Abba yana shiga ya same shi zaune yana aiki da na'ura mai ƙwaƙwalwa. Alhaji Ibrahim ya ɗago kai tare da amsa sallamar Abba, ya nuna mishi kujerar da ke kallonsa. Abba ya zauna yana mai miƙa mishi hannu suka gaisa, ya shiga jero mishi bayani akan abin da ya kawo shi. Sunana Alhaji Said Obala, na zo nan domin na yi cikiyar ɗan uwana da suke zaune a nan Kaduna. Sakamakon ban san inda suke da zama ba yanzu. Alhaji Ibrahim ya cire gilas ɗin idonsa. Kana son a yi sanarwa ne ko kuma kai ne za ka yi magana a nuna ka a TV? Eh, ni ne nake so a nuna ni tare da yin wasu bayanai yanda za su gane ni, ko kuma wanda ya san su in ya gani ya sanar da saƙona gare su. Zai kai shekara nawa rabonka da nan wanda ya jawo har ba za ka iya gane inda suke ba? Kimanin shekara 30 bana ƙasar nan, kaga an samu sauye-sauyen abubuwa da yawa. Sannan kuma bana tunanin duk suna raye, don Allah ka taimaka. A yi min sanarwa, insha Allah ko nawa ne zan biya. Alhaji Ibrahim ya jinjina lamarin ya kuma tabbatar da muddin aka samu dangin Abba lalle zai ƙara fito da gidan TV. Kuma shirin zai samu muhalli ga duk wanda yake neman wani nasa zai zo ya sanar. Za su samu kuɗi ta wannan hanyar. Duk wannan tunanin ya yi shi ne cikin 'yan daƙiƙu. Babu damuwa, za mu yi maka abin da kake so insha Allah. Yanzu mu je na kai ka inda za ka biya kuɗin, sai na sanya a shirya komai yanda za a nuna ka a TV kai tsaye kamar yadda ka buƙata. Abba cikin farin ciki ya mishi godiya suka fito tare. Cikin ƙanƙanin lokaci aka aiwatar da komai. Abba ne zaune a wani ƙayataccen ɗaki wanda ya tanadar da komai. Kayan aiki ne ga su nan burjik a ciki, ma'aikata suna ta kai komo. Nan take aka tsaida da kyamara akan wanda zai gabatar da shirin. Assalamu alaikum, yau ga mu cikin wani sabon shirin sanarwa da ɗumi-ɗumi da zan gabatar kai tsaye daga Karama TV wanda ni Abdulsamad zan gabatar da shi. Kamar yadda kuka sani, muna nuna sanarwar ɗaurin aure ko bikin suna ko murnar zagayowar haihuwa ko kuma wani event. To a wannan karan lamarin ya sha bamban da sauran. Domin wani bawan Allah ne ya zo da kansa zai yi sanarwa. Na haka ku biyo ni cikin shirin sanarwa da ɗumi-ɗumi kai tsaye. Aka juya kyamara kan Abba Sa'id ya musu umarni da bismillah. Assalamu alaikum, sunana Alhaji Sa'id Ubale. Ina cikiyar iyalaina da ɗan uwana wanda na rabu da su shekaru masu tsayi. Sunan matata Rabi'atu Ahmad, na tafi na barta tana fama da cutar kurumta. Sai ɗana Imran wanda na tafi na barshi yana ƙarami sosai. Sai ɗan uwana Alhaji Murtala Ubale, babban ɗan kasuwa ne wanda yake da shaguna a cikin kasuwar bacci da kuma cikin gari. Yana da mata sunanta Habiba, sai ɗansu Nura. Asalinmu mutanen Maiduguri ne, zama ya kawo ɗan uwana Kaduna. Daga bisani ya ɗauko ni muka ci gaba da zama tare. Ba zan iya sanin takamaiman abin da ya sa na bar gida ba wanda na ga kaina a ƙasar Algeria, a can na yi rayuwa mai tsayi. A 'yan kwanakin da suka gabata ne hankalina da tunanina ya dawo zuwa ƙasarmu Najeriya. Na Allah duk wanda ya waye su ku taimaka ku sada ni da dangina, ko kuma in kun ga ahalina ku taimaka ku zo gare ni. Rabi'atu, Allah ya sa kina raye, ga mijinki Said ya dawo gare ki. Allah ya sa ina da rabon sake ganin ku. Ya ƙare magana cikin kuka yana matsar kwalla. Aka mai da kyamara kan mai gabatar da shirin. Muna roƙon duk wanda ya samu wannan labari kuma ya san da waɗannan bayan Allah suke, to ya tuntuɓe mu a wannan lambar. Ya karanto lambar tare da rufe shirin. Alhaji Ibrahim ya dafa kafaɗar Abba. Ka zama mai dauriya, ka dage da addu'a. Duk da na san abu ne mai girma, insha Allahu za a gansu. Dan a yanzu haka mutane sun gani kuma za mu ta nuna har sai mun samu labarin. Abba ya godiya ya ba su lambar wayarsa. Dan in an samu labarin su sanar mashi. Ya fito ya wuce ya samu mai taxi ya mai da shi hotel ya sallame shi kuɗi masu tsoka. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.
Ni ce taku kamar kullum Maman Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.